Tambaya ta ita ce, menene hukuncin kiran wani da sunan mahaifinsa yana amsawa? Har a makarantansu mutane da dama ba su san sunan shi ba, sai sunan mahaifinsa suke kiransa da shi. Shin ina hukuncin haka? Allah ya kai malam da Alaramma gida lafiya, kuma Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, amin.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Amin ga addu'a. In na fahimci tambayar daidai, shine ana kiransa ne da sunan babansa ba da sunansa ba. Misali, sunansa Muhammad Ibrahim, sunansa Muhammad, babansa Ibrahim, sai ana kiransa da Ibrahim maimakon Muhammad Ibrahim. Haka ne? Wannan yawanci ɗabi'a ce ta 'yan boko, kiran mutum usually da sunan mahaifi ko da sunan surname nasa. Muhammad Ibrahim sai a ce Mr. Ibrahim. Wannan harka ce ta boko da aka sha aka ƙoshi, aka yi sahur, aka yi buɗe baki da ita. Sheikh Bakar Abu Zaid rahmatullahi alai iya da wani kutaib ƙarami mai sunansa Tasmiyatul Maulud, wato sanyawa wanda aka haifa suna. Littafin dukansa shafi ne 72 a cikin littafin gaba ɗaya, daga farkonsa har ƙarshe. Ya yi magana akan waɗannan hukunce-hukunce, musamman a shafi na 30 da shafi na 31 da shafi na 32. A waɗannan shafi guda uku ya yi magana akan hukuncin kiran mutum da suna da ba na babansa ba ko kuma kiransa da sunan babansa. Haka Ibn Uthaymin rahimahullah ya amsa tambaya cewa na farko abin da ke da muhimmanci mu kiyaye shine cewa ba a yadda a sa wa mutum suna ana kiransa da shi da babu sunan babansa a suna. Wannan shine abin da shari'a ta tsananta, mutum ya ajiye sunan babansa a gefe, ko mace ta yi aure ta ajiye sunan babanta da sanya sunan miji. A inda kaɗai ya halatta a yi temporarily ne nan, kamar a halin da misali mijinta na karatu ko aiki a wata ƙasa. Akwai ƙasashen da dole sai surname ya zama ɗaya tsakanin miji da matarsa. To in a nan doka ya zama ba a babin ana so ba, saboda za a yi processing visa ta zauna da shi, sai aka yi a babin darura a nan, Allahu nafsan illa wus'aha, kamar yadda yake a cikin Ayatul Kursi ɓangaren aya ta 255 ainihin a Bakara. Ala ayyi halin, ina nufin suratu aya ta Ali. Haka ne, Bakara ko? Ina nufin Bakara kenan, Bakara, Bakara, ina ji baki na me. Ok, afuwan, afuwan. So Bakara nake nufi. A nan wurin Allah bai dora mutum abin da ba zai iya ba. Amma in ya zama akwai sunan mahaifi a sunanka da ake kiranka da shi, malamai suka ce a nan wurin a ka'ida babu nassi da ya haramta a kira mutum da sunan babansa. Shari'a ba ta haramta ba. Kawai sunan mahaifin mutum Ibrahim, a ce masa Mr. Ibrahim, babu nassi na kusa ko na nesa da ya haramta. Sai dai ya saba wa al'ada na zamantakewa. Al'ada na zamantakewa akan kira mutum da sunansa ne ko da sunansa da sunan babansa a haɗe. Wannan shi ne abin da aka sani, kamar yadda Ƙur'ani ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallahi, kamar cikin kissan Zaid ibn Haritha a cikin Suratul Ahzab ko ɓangaren aya na 5, Allah ya ce a kira su da sunansu da sunan iyayensu. Kula da cewa ud'uhum li'aba'ihim, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa an fi so a kira mutum da sunansa da sunan babansa. Amma in aka kira shi da sunan babansa kuma ya gane shi ake nufi sai ya amsa, to wannan babu laifi, don shi wani ɓangare ne daga jikin baban nasa. Duk da ba shi ne abin da aka fi so ba, shi ne aulawiyya ba, ba shi ne priority ba, amma an kira ba laifi ba ne. Ala ayyi halin, abin da ke hatsari shine a cire sunan mahaifi a daina aiki da shi. Kuma akwai hadisai da dama da suka hana, kamar hadisin da ke cewa man tasaba ila ghairi abihi la'anatullahi alaihi wal mala'ika wan nasi ajma'in. Wanda ake kiransa zuwa ga sunan wani babansa ba babansa ba, ba a babin darura ba, shi ya amince da haka, Annabi ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, tsinuwar mala'iku ta tabbata a kansa, tsinuwar mutane dukka ta tabbata a kansa. Hadithin nan iya cikin Sahihul Jami, isnadinsa ingantacce ne, hadithi ne na 6104, cewa baya halatta. Ala ayi halin, ka'ida shi ne a ce maka Malam Muhammad Ibrahim.
Idan ka je wurin da kawai ana kira mutum da sunan babansa da aka ce maka Mr. Ibrahim, ka gane kai aka kira, baka aikata haramun ba, don daman hatsarin cire sunan baban ne. Amma kiranka da sunan baba, shari'a ta yi shiru a kai. Yin shiru a kai a babin mu'amala iya nuna halascin abu ne, amma ba shine kuma afdaliya ba. Wallahu ta'ala a'alam.